Shi yanzu ma zaman da muke ga yayyafi ake, kuma ga ɗalibai zazzanne wurin. Ya za a yi kenan ne?
In muka ji ruwan zai yi tsauri, sai mu tada su, kowa ya gidansu, mu san inda muka nufa, tunda ba inda za mu ɓoye su. Alhali yanzu ma ga wasu azuzuwan nan, yanzu haka wanga ma yanzu an yi wata ma rabon da a zauna shi. An ga kuma yanzu wajen ruwan da an ka kwashe gare shi, an kwashe wajen bokiti 10. Kana kawo ɗan mutum ka ajiye nan wurin. Kiran da za mu yi, mu dai muna neman taimako ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna neman taimako ga 'yan uwa musulmi masu hannu da shuni. Duk wanda ya ga wanga wuri dai ya san tabbas ana neman taimakon addinin Musulunci, kuma muna son a taimaka mana dan saboda Alƙur'ani ya samu wurin daidaituwa.
A masu kallon mu, haƙiƙa halin da wannan makaranta take ciki hali ne kusan na tashin hankali, kuma abin tur da Allah dai, musamman gare mu mu al'ummar musulmi. Me yasa ni ce abin tur da Allah dai? Wannan wuri mu Allah Ta'ala dai ko da halicce ɗan adam bai halicce shi don komai ba ne shi sai dai ya bauta mai. To kuma ba da za a bauta ma Allah sai an nemi ilimin addinin. To ma a ce musulmi, a ce yanzu a ce 'ya'yan ma irin wannan makaranta suke karatu, wanda makarantar asalin ta hili ne an ka ba ita shugaban wannan makaranta, wanda sannu-sannu a da taimakon dai al'umma ta samu ta gina aji shidda. Wanda bayan ta gina aji shidda, biyu dai an samu an rufe su, na uku ɗinsu shi ma an rufe shi, amma Allah kawo ƙaddara wannan gini da ta yi a ruhin kwanon ya ɗebe shekara 2 kenan ne. Wanda sanadiyar haka kusan duk ɗaliban makarantar mahi yawansu ga hili suke karatu. To ga rani kusan da sauƙi ƙwarai da gaske, amma yanzu da damana ta zo, to ɗaliban waɗannan makaranta suna cikin tashin hankali. Domin Allah ya albarkaci da wannan makaranta da ɗalibai aƙalla kusan ɗalibi biyar, wanda baya ga ɗalibai waɗanda suke yara, akwai ko matan aure da maraice da suke zuwa a su ma su yi karatun addinin Musulunci a wannan makaranta. Amma an waye gari wannan makaranta gabaki ɗaya yaran suna karatu ne a waje. In ka ɗebe ƙwara biyu da ke cikin wasu azuzuwa ɗin ko su azuzuwan bai cancanta a ce haka suke ba. Domin ko ina ruwa na shigowa a ɗakunan, amma dai a azuzuwan, amma sun fi dai dama-dama sama ga waɗannan waɗanda su buɗe suke. Ko da mun ka zo wannan makaranta ana yayyafi ne, amma haka yara suke zazzaune suna neman ilimin addininsu. Wanda kamar da muka zanta da malamar, ta ce da zarar yanzu an fara ruwan sun ɗan ƙara ƙarfi, dole za ta sallami kowa ya koma gida. A haka idan kuma an ci gaba da ruwan, to babu maganar karatun maraice da sauransu. Wanda akan haka ne ta kira mu domin mai wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma ko za a shigo a taimaka domin ceto wannan makaranta. A ga wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka domin ganin cewa an taimaka an gyara wannan makaranta, waya Allah da ko da naira guda ne yake da hali, ko kuma ƙila gyara makarantar duka, ko gyara wani ɓangare nata, ko ba da gudunmawa ta ko da ta buhun siminti ne, ko kuma wasu daga cikin abubuwan da za a iya gyara wannan makaranta, to kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa ta Janyau ta Gabas a layin gidan ɗan majalisa, wanda duk wanda ya zo wurin an ka tambaye shi zai gano wurin. Wanda layin gidan ɗan majalisa a nan Janyau ta Gabas a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, kusa ga wani masallacin Juma'a na kusa ga a nan gidan ɗan majalisar. Ko kuma ga wanda ke nesa yana so ya tallafa ko da da naira guda ne domin ganin cewa an ceci ko in ce ya sa sadakatul jariya ɗitai, domin gina makaranta na daga cikin manyan sadakatul jariya wanda ko bayan ba rai ne za a ci gaba da rubuta mai a lada har zuwa ranar tashin alƙiyama. To zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: 102730315, ko kuma mu ce 1027 3003 15, bankin Mai Biredi Charity, ko in ce bankin UBA ne, Mai Biredi Charity Foundation.
Don ƙarin bayani ko kuma a muna magana a WhatsApp, za a iya kiran mu a wannan lamba kamar haka: 07085817952, ko kuma ce 07085817952. Allah shi ba mu ikon taimaka domin ganin cewa mun gyara wannan makaranta ta yadda za a ci gaba da neman ilimin addini kamar yadda ya dace a cikin wannan makaranta. Allah shi ba mu ikon taimakawa. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da shugabar wannan makaranta akan halin da wannan makaranta tata take ciki.
Malama Huwailatu Ibrahim.
A me an matsayin wannan wuri gare ku?
Wanga wuri gare ni bani shi an kai dan ibada.
A kimanin shekara nawa da baku wannan wuri?
Gaskiya ya kai 10 ko ma 11.
Ke na gina wurin ko kuma a ginanniyar makaranta ce
A hili ne an ka bani.
Ke na gina shi?
Da guda guda da kaɗan kaɗan muna ta yi haka nan.
Ya an kai kun ka gina shi kai haka?
To, ikon Allah ya taimaka mana, mu ce ma ɗiya, mu ce ma uwayen ɗiya a taimaka mana da mi, a taimaka mana da mi, gwargwado dai har muka yi haka.
Yanzu gashi
To kuma yanzu gashi mun kasa.
A ɗalibi nawa akwai a cikin wannan makaranta?
Yanzu dai a ƙiyasta gaskiya a samu 300 ko da 40.
A kamar yadda muke magana da ke, wannan makaranta, shin ɓangaren a yara ɗaya ne ko kuma har da wasu?
Har da matan aure.
Har da matan aure. To su a yanzu wannan makaranta me ta kawo, wacce matsala ta fama da ita?
Matsalar da taka fama da ita ga ta nan dai, kana ganin azuzuwa yadda suke, babu gyara. Ga wasu azuzuwan nan ma har sun mutu dai, ba a iya zaman su. Tunda baka kawo yaran mutane ka aje nan wurin. Kuma mun yi ƙoƙarin dai mu gyara dai, kasan komi na Allah ne. Muka ga abin ya fi ƙarfin mu, shine muke buɗar 'yan uwa musulmi masu iyawa su taimaka mana.
A wannan makaranta aji nawa ne gare ta?
Shidda.
Aji shidda.
Na'am, ga sunan kana gani.
To Wannan kamar an taɓa ruhe shi ya kware?
Eh, shine ya ana faɗa maka yanzu shekarar shi 2 da kwarewa.
Ko ba a samu an ka ruhe
Ba a samu an karɓi ba, muna ta dai faɗa, Allah dai bai cishe mu ba har yanzu.
A idan wani ya ga wannan bidiyo na so ya taimaka muku a wannan makaranta.
Na'am.
A wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau, kuma matsalar me da kuka fuskanta, abin da kun kai buƙata?
Abin da muka yi buƙata kayan aiki, muna buƙatar siminti, bulo, kwano, katako. Muna buƙatar waɗannan insha Allah.
A idan wani ya ga wannan bidiyo na so ya taimake ku, a ina kuke a cikin garin Gusau, jihar Zamfara?
A cikin garin Gusau muna nan Janyau Fulani, hanyar Daza.
Kusa ga ina?
Kusa ga masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙa.
Me a sunan wannan makaranta ta da mutum ya
Madrasatun Nurul Ilmi li Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islam, Janyau Fulani.
Shi yanzu ma zaman da muke zayayyaki ake, kuma ga ɗalibai zazzanna wurin, ya za a yi kenan ne?
In muka ji ruwan zai yi tsauri sai mu tada su, kowa ya gidansu, mu san inda muka nufa, tunda ba inda za mu ɓoye su. Alhali yanzu ma ga wasu azuzuwan nan, yanzu haka wanga ma yanzu an yi wata ma rabon da a zauna shi. An ga kuma yanzu wajen ruwan da an ka kwashe gare shi, an kwashe wajen bokiti 10, kana kawo ɗan mutum ka aje nan wurin. Kin ga bai yiwuwa.
To wani kira zaki ga duk wanda ga wannan bidiyo a zo a taimaka muku domin ganin cewa an taimaki addinin Allah?
To kiran da za mu yi, mu dai muna neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman taimako ga 'yan uwa musulmi masu hannu da shuni. Duk wanda ya ga wanga wuri dai ya san tabbas ana neman taimakon addinin musulunci, kuma muna son a taimaka mana dan saboda Alƙur'ani ya samu wurin daidaituwa.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.